ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
SKA TV1 tashar addini.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Alhamis. Yau muna 6 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1443, wanda kuma yake daidai da 7 ga watan 4 miladiya ta 2022. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin Suratul Hajji a cikin aya ta 5. Kafin mu shiga, kamar yadda muka saba, za mu amsa kaɗan daga cikin tambayoyin da muka samu. Kafin tambaya, akwai ɗaya daga cikin ɗalibanmu da yake karatu a Jami'ar Islamiyya, ɗan uwa Alhassan Umar Bala. Allah ya masa rasuwa a haɗarin mota da ya yi. Musa shi a addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya haskaka kabarinsa, ya kyautata makwancinsa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Abin da ya bari kuma, Ubangiji subhanahu wataala ya kula masa da su, iyayensa da ƴan uwansa da danginsa da abokansa da masoyansa. Allah ya ba su dangana da haƙuri, ya ba su lada akan haka. Wannan yana tambaya game da hukuncin ɗaukan maniyin ɗa namiji a haɗa da wata da na ɗaya mace domin a samar da ɗa ta wannan hanya. Me hukuncin wannan a shari'ance? Baya halatta a ɗauki maniyin ya mace, wato a haɗa da na wani namijin da ba mijinta ba. A ɗau maniyin wata ya mace a haɗa da mijin da ba nata ba. Wannan bil ittifaq bil ijma' baya halatta, haramun ne. Idan kuma aka haɗa da namijinta, aka ɗauka aka haɗa da namijinta, to yana halatta idan ya zanto inda za a ɗauka ɗin za a kula da shi yayin da za a ɗauka har lokacin da za a zo haɗawar, domin ana samun kuskure wani lokaci a ɗauki mani mace a namiji a haɗa da na ƙwan halitta na wata wadda ba matarsa ba. Saboda akwai buƙatar ya zanto waɗanda za su yi aikin, in akwai buƙatar yin hakan, ya zanto masu kula ne waɗanda za su kiyaye yayin da za su ɗauki wannan maniyin da ɗa namiji da kuma ƙwan halitta ko ƙwan haihuwa na ya mace, ya zanto sun kula da cewa wannan mijinta ne, ita matarsa ce, sannan su yi abin. Kada ya zanto sun ajiye ta yadda zai iya rikicewa ko ya haɗu da na wani. Amma in aka ɗauka aka sa a na wata wadda ba matarsa ba, to wannan haramun ne bil ijma. Wannan yana tambaya ne akan kasuwancin da yake yi na sayar da wayoyi, ke cewa yakan sayar da waya sakan hand. To idan aka kawo masa waya zai saya, to yakan karɓa, ba zai ba da kuɗin ba sai ya sayar, don ba shi da kuɗin da zai biya lokacin da aka kawo masa. Sai ya karɓa sai ya sayar, sannan ya ba wa mai wayar kuɗinsa da suka yi ciniki. To yaya hukuncin wannan kasuwanci? A shar'ance ba ka sayar da abin da baka mallaka ba. Abin da bai zama mallakinka ba haramun ne ka sayar da shi sai da izinin mai shi. To sai in mai shi ne ya baka talla ko ya baka dillancin wannan abu ya ce ka sayar, to wannan ya halatta ka sayar masa. Amma ka karɓi kayansa ba tare da ka ya zama naka ba, ka sayar ka cire riba a nan, to.
Wannan baya halatta, sai dai idan bashi ka saya a wajensa, wato ya sayar maka da ita bashi, sannan ka je ka sayar ka biya shi kuɗinsa, wannan ya halatta, domin abin da ka saya bashi ya zama mallakinka. Inda wani abu zai same shi to kai kai asara ba shi ba. Amma ka karɓi wayarsa ba tare da wato ka biya shi ba, kuma ba tare da ya ce ya sayar maka bashi ba, haka kawai ka yi masa wayo ka ce ya je ya dawo, sannan ka je ka yi ciniki ka sayar, ka cire ribar ka ka bashi kuɗinsa, wannan baya halatta. In ya sayar maka bashi, wannan ya halatta ka sayar. Wannan kuma yana tambaya ne game da aiki ƙarƙashin ƙungiyoyi kamar irin su UNICEF. Da yi maganar da muka yi maganar Human Rights, ƙungiyoyin da suke ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙa'ida majalisa ce ta duka ƙasashen duniya. Saboda haka ƙungiyoyin da suke ƙarƙashinta ƙungiyoyi ne na ƙasashen duniya duka, ba na wata ƙasa ba ne. Kowace ƙasa da take ƙarƙashin, wato take cikin wannan ƙungiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, tana taimakawa da wasu kuɗaɗe wanda da su ne waɗannan ƙungiyoyi da suke kai, irin su UNICEF ɗin da kake magana, da sauran ƙungiyoyi na ita wannan Majalisar Ɗinkin Duniya, da waɗannan kuɗaɗen da ƙasashen duniya suke bayarwa da shi ne suke ayyukansu, ayyuka na jin kai ko na karantarwa, na ilmantarwa ko na lafiya da taimako da agaji. Saboda haka ba haƙƙin wata ƙasa ba ce ita kaɗai, ba kuma haƙƙin wasu mutane ne ba su kaɗai. Kowa da kowa da ƙasarsa take ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya yana da haƙƙi a cikin waɗannan ƙungiyoyi. Illa iyaka dai, kamar yadda aka sani cewa kowace ƙungiya takan wato tafiyar da abubuwan ta ne gwargwadon waɗanda suke kanta, wato suke jagorancinta. Kamar ƙasashe na musulmi bai dace su bari wasu bara gurbi ne za su zo su jagoranci tafiyar da ayyukan ƙasashen a cikin ƙasashensu ba. Ya kamata musamman musulmi ya zanto suke riƙe da ragamar abin, in ya so dukiyar in ta zo sarrafa ta inda zai zama maslaha ga ƙasarsu da addininsu. Kada su bar abin a hannun wasu wanda za su yi amfani da kuɗaɗen ƙasarsu, tunda kuɗin ƙasarka ne aka ba su, su yi amfani da shi wajen cutar da ku. Sauraka babu laifi idan mutum ya san cewa zai yi ƙoƙari wajen ya ga ya saisaita aikin su waɗannan ƙungiyoyi a ƙasarsa, ya shiga ya aikin. Amma in ya san cewa zai zama bita zaizai kawai, sai abin da suke yi shi zai yi, to wannan akwai matsala. Amma in dai har zai yi abin da ya dace wajen tafiyar da wannan dukiya inda ya kamata, wannan babu laifi. Kuma haka ya dace a ce musulmi suna cikin waɗannan ƙungiyoyi, musamman a ƙasashensu, domin su yi tasiri wajen sarrafa dukiyar da take zuwa hannun waɗannan ƙungiyoyi akan abin da zai zama maslaha ga 'yan ƙasa. Kada a bar ya zanto wasu baƙi ne za su zo sai abin da suka yi, kuma bai da iko ya hana su. Wanda yana tambaya game da hukuncin insurance. Inshora a musulunci, wato ga zanto kana ba da dukiyarka saboda wani hatsari in ya same ka, kamfanin inshora ya mayar maka wato da hasarar da kai. Alal haƙiƙa caca ce wannan, domin wani abu ne da baka da tabbas, ko dai ka yi riba ka yi nasara a kansu ko su yi nasara a kanka. Kana iya bayar da kuɗin ba tare da an samu abin da za ka fanshi kuɗinka ba. Kana iya shiga yau wani abu ya faru, ka samu kuɗi ko ka samu nasara a kansu, ka samu wani abinsu fiye da abin da ka kashe, ninkin ba ninkin. Saboda ko ka yi nasara ko su yi nasara, haka abin yake. Wannan kuma ita ce ake cewa caca. Abin da za ka shiga baka sani ba, cikin kuɗi ne dai zai cinye ɗaya, ɗaya asara, ɗaya kuma ya yi riba. To wannan ita ce ake kira caca. To galibi wannan kamfanonin inshora, musamman ma dai waɗanda suke da tsari na turawa, abinda suke tafiyar da su kenan, ta lafiya ce ko ta kamfanoni da sauransu. Idan ya zanto wato Gwamnatin ƙasar ka ta tilasta cewa dole ka shiga ko ma a sa ka koda baka so, wannan ba laifinka ba ne. Yawanci ma'aikata akan cire musu kuɗin inshora na lafiya ba tare da sun wato sun amince ko an tambayi zaɓin su ba. To wannan kaga baka da laifi. Amma kai karan kanka ka je ka biya kuɗin inshora, wannan shiga ne cikin caca, ko su ci ko ka ci, wanda baya halatta. Akwai at-ta'minu takafuli ko at-ta'awuni da wasu malamai suke magana akan sa, shine zanto akwai wani asusu da mutane suka haɗu suke contribution a cikin wani asusu. Idan wani abu ya faru ga ɗaya daga cikin masu contribution a cikin wani asusu, a taimaka masa. To lokacin da kake bada wannan abin da kake bayarwa, kamar sadaka ce kake bayarwa, ba kana bayarwa bane da nufin cewa lalle kai ma sai ka ci moriyar abin. A'a, kana bayarwa ne da niyyar ka taimaka ma wanda yake buƙatar taimako. In kai ka buƙaci taimakon, shikenan sai a taimaka maka. To irin wannan ba a son ma a ƙayyade wa mutane. In ya zanto a asusu ne na taimakon juna, to bai kamata kuma a ƙayyade wa mutane a ce kaza ake so ka bayar ba. Ana iya cewa kowa ya bayar gwargwadon abin da ya yi niyya. Wannan watan ka bayar kaɗan, wani wata kuma ka bayar da yawa, ko kai ka yi alkawari a karan kanka ba tare da an yanka maka ba, ka ce duk wata zan bayar da kaza, wannan kai ka sa kanka, in kai alkawari sai ka cika. To wannan ya halatta, saboda a nan daman kuɗinka ka bayar ne don taimako. Allah ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Duk wani abin da za ku haɗu ku yi na taimakon junanku, matuƙar dai akan da'ar Allah ne da taqwa, to wannan ya halatta. Ubangiji yayi umarni da haka. Saboda haka babu laifi don wasu, ko dai a ƙungiyance a unguwa ko kuma a wata ma'aikata ko wani abu irin wannan, sun haɗu sun samar da wani asusu a junansu, kowa yana ba da abin da ya sawwaƙa na daga abin da ya niyya, ana sawa a cikin wannan asusun. Idan wani abu ya faru ga wani da yake buƙatan a tallafa masa, a ɗauki abin da za a tallafa masa daga cikin wannan asusun a bashi, wannan babu laifi. Kuma wanda abin da ka bayar a cikin wannan asusu a matsayin sadaka ce. Sauraka ba ka bayar ba ne don kai ma a biya ka. In har buƙatar a taimaka maka ya ta zo, shi kina taimaka maka. In ba ta zo ba, to daman kayi wani abu ne da kake neman lada a gurin Allah, wannan babu laifi. Shine suke kira at-ta'minu ta'awuni ko kuma at-takafuli. Shi ma da sharaɗin kada ya zanto an yanke wani amount an ce kowa dole sai ya bayar da wannan, to ya zama ba sadaka kenan ba, ya zama tilas. Sannan sai yake tambayar meye hukuncin body building, shin haramun ne? Jikinka da Allah subhanahu wata'ala ya halitta maka ka ci wani abu ko ka sha wani abu don ya haɓaka ko ya yi lafiya, in ya zanto abin da za ka ci ko ka sha don ka samu lafiyar jikinka ko ƙarfin jikinka abu ne da Allah ya halatta maka ka ci ko ka sha, wannan babu laifi. Amma in ya zanto za ka ci wani abu wanda a likitance za a iya gaya maka cewa wannan abin ko da ba yanzu ba nan gaba zai cutar da kai, to haramun ne ka ci ko ka sha da niyyar ka gina jikinka. Saboda haka ya danganta da me za ka yi amfani da shi wajen samarwa da kanka wani ƙarfi ko wani ƙwanji ko wani abu na musamman. Idan ya zanto abu ne na halal, wasu wani kayan abinci ne ko wani system ne na cima da za a ɗora ka a kai, saboda haka in ka ci, ko kuma wani training ne da za ka yi wanda zai sa jikinka ya ƙarfi, wannan duk babu laifi. Amma in ya zanto wani abu ne da za ka yi amfani da shi wanda nan gaba zai iya zama cutarwa gare ka, to wannan haramun ne, domin gangar jikinka da kai kanka gaba ɗaya ba mallakinka ba ne ka yi abin da kake so da kanka. A'a, sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya yarje maka kai. Sannan yake tambayar hukuncin forex. A canjin kuɗi da kuɗi, al'asulu shine halal ne idan ya zanto jinsi ɗaya ne, abu iri ɗaya ne, kamar naira da naira, to dole ne ya zanto an samu daidaito Kuma an yi shi hannu da hannu. Wato idan mutum zai canza sabuwar naira da tsohuwar naira, za ka ba da tsohuwar naira a baka sabuwar naira. Baya halatta ka ba da da yawa a baka kaɗan. Ka ba da naira 1,200 a baka naira 1,000, wannan ya haramta. Saboda naira da naira baya halatta a samu tafadul a tsakaninsu, saboda jinsi ɗaya ne. Amma idan sun bambanta, kamar naira da dala ko da euro ko da sefa ko da kowane irin kuɗi ne da wani kuɗi na wata ƙasar, wannan babu laifi, amma shi ma ya zama yadan biyadin. Dan an samu fifiko, wannan daman yana komawa ne zuwa ga ƙarfin ta wannan shi wannan kuɗi, ƙimarsa shira'iya, abinda ake saya da shi, yadda zai zama yana da ƙarfi. In ya zanto ba shi da ƙarfi, to babu shakka ƙimarsa za ta yi ƙasa. In ya zama yana da ƙarfi, ƙimarsa za ta yi sama, kamar yadda muke gani kimar naira tana ta yin ƙasa saboda rashin ƙarfin da take da shi. To saboda haka dole ne za a iya samun bambanci, ka kawo dala a baka naira, ko ka kawo euro a baka naira, dole za a samu bambanci. Wannan ka kawo ƙwaya ɗaya, wannan an baka wajen 585, ka ba da 585 an baka ƙwaya ɗaya. Wannan babu laifi, amma shi ma ya zama yadan biyadin, hannu da hannu. Kada ya zanto akwai jinkiri, ka karɓa ka ce to zan kawo, wannan baya halatta. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم، ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi raibin min al-ba'thi, idan kun kasance cikin kokwantan tashi bayan mutuwa, fa inna khalaqnakum min turabin, to lalle mu ne muka halicce ku daga ƙasa, thumma min nutfatin, sannan daga digon maniyyi, thumma min alaqatin, sannan daga gudan jini, thumma min mudghatin, sannan daga gudar tsoka, mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, mai cikakkiyar halitta da wadda ba mai cikakkiya ba, linubayyana lakum, dan mu bayyana muku kuduranmu, wa nuqirru fil arhami ma nasha, kuma muna tabbatar da abinda muka ga dama a cikin mahaifa, ila ajalin musamma, zuwa ga wani lokaci kayyadajje, thumma nukhrijukum tifla, sannan mu fitar da ku jarirai, thumma litablughu ashuddakum, sannan domin ku kai ga cikar ƙarfinku, wa minkum man yutawaffa, daga cikinku akwai wanda ake karɓar ransa, wa minkum man yuraddu ila ardhalil umri, Daga cikinku kuma akwai wanda ake mayar da shi zuwa ga mafi ƙasƙancin rayuwa, likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, domin ya kai yanayin da ba zai san komai ba bayan da ya sani. Watara al-arda hamidatan, zaka ga ƙasa ƙeƙasasshiya. Fa idza anzalna 'alaiha al-ma'a, to amma idan muka saukar mata da ruwa, ihtazzat, sai ta girgiza, wa rabat, ta kumburo, wa ambatat min kulli zawjin bahij, ta fitar da kowane irin tsiro mai ban sha'awa. A bayanin da muka fara cikin wannan aya, mun tsaya inda Allah subhanahu wataala yake cewa linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha. Allah subhanahu wataala ya ambaci waɗannan abubuwa na matakai-matakai da ya halitta a kansu, tun daga halittar ɗan adam na farko da turɓaya har zuwa kuma halittar sauran 'yan adam, ta hanyar da ya yi bayanin mataki-mataki da ɗan adam yake biyowa. Allah ya ce ya yi wannan lino bayyana lakum, don mu bayyana muku. Allah bai ambaci menene zai bayyana mana ba, ya yi wannan don ya bayyana mana. Wasu malamai suka ce don ya bayyana mana ƙudurarsa, ya bayyana mana cikakken ikonsa, ko linu bayyana lakum, dan mu bayyana muku cewa za mu iya dawo da mutum bayan mutuwarsa, ko mu bayyana muku abinda kuke da buƙatarsa, kuke da buƙatar saninsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya shafe wannan domin ka kaddara dukkan abin da ya dace. Linubayyana lakum anna al-ba'tha haqqun, dan mu bayyana muku cewa tashi bayan mutuwa gaskiya ne, abinda kuke ganin kamar ba zai yiwu ba to zai yiwu idan kuka lura da yadda asalin halitta ku ta kasance da kuma yadda muka halicce ku, to za ku iya tabbatarwa da cewa lalle za mu iya dawo da ku bayan mutuwarku. Wa nuqirru fil arhami ma nasha, muna kuma tabbatar da abinda muka ga dama a cikin mahaifa. Allah subhanahu wata'ala ce yana tabbatar da abinda ya ga damar tabbatarwa na jariri a cikin mahaifiyarsa, ila ajalin musamma, har zuwa lokacin da yake kayyadajje, shine lokacin haihuwarsa. Anan Allah subhanahu wata'ala yana ishara zuwa ga cewa wannan abin halitta da Allah subhanahu wata'ala yake halittarsa akan waɗannan matakai daban-daban har ya zama cikakken mutum, to Ubangiji subhanahu wata'ala yana tabbatar da shi, ya ƙyale shi, ya wanzar da shi a cikin mahaifar mahaifiyarsa har zuwa lokacin da Allah ya ga dama ainihin ya zo duniya. Wani yayi wata 6, wannan shine mafi ƙarancin lokacin ciki ko lokacin da ciki yake ɗauka a jikin mace, shine watanni guda 6. Wani kuma ya wuce haka har zuwa wata 9. Wasu daga cikin malamai sun yarda cewa ciki yakan kai wani lokaci mai tsawo, wasu su ce shekara 3, wasu 2, wasu 3, wasu ma 4. Suna cewa ciki yakan kwanta har zuwa wannan lokaci. Imam Malik ya tafi akan cewa ciki yakan kai shekara 3, yana hujja da ainihin makocinsa da aka haife shi bayan shekara 3 yana cikin mahaifiyarsa, shine Muhammad ibn Ajlan al-Madani. To amma daga baya abinda masana abin ilimin likitanci suka tabbatar shine ciki baya wuce wannan mudda, wato baya wuce wata 9, wasu su ce baya wuce wata 10. Kamar abin nan a dokoki na wasu ƙasashe kamar irin ƙasar Egypt da ƙasar Syria, dangane da danganta ɗa zuwa ga mahaifinsa, abin da yake a cikin dokokinsu bayan sun tuntuɓi malamai suka nuna musu cewa babu wani nassi ƙarara da ake da shi da yake nuna cewa ciki yana wuce wannan watanni, wato yana wuce watanni 9 da Allah subhanahu wataala ya sanya a bisa ga al'ada ake haifewar yaro a cikinsa. Illa iyaka dai ana da abin da yake nuna mafi ƙarancin ciki, kamar inda Allah subhanahu wataala cewa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, Allah ce da ciki da yayewa wata 30. To kaga idan Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci cewa ana yaye yaro cikin shekara 2, wa fisaluhu fi amaini, ko walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini, Cewa lokacin shayarwa mafiya yawancin lokaci ko mafiya tsawon lokaci shine shekaru 2. To a ce wata 30, in ka cire shekaru guda biyu, ka cire wata 24 kenan, kaga saura wata 6. To wannan wata shidan shine zai zanto mafi ƙarancin watanni na yin ciki. To amma abin da ya shafi aktharu muddatil hamli, mafi tsawon lokacin da ciki yake a jikin mace, wannan babu wata ishara da take nuna haka. Saboda haka illa iyaka dai a wancan lokaci abin da malamai suke izina da shi shine abin da suka gani ko suka fahimta ko kuma mata suke cewa suna da shi na ciki. To idan aka zanto wannan ciki ana ta zaton shi har aka ɗau wani lokaci sannan mace ta haihu, to sai a ce wannan cikin da ake ta zato ne shekara 1, 2 da ta wuce shine yanzu aka haifa. To sai su ce to kenan ciki yakan kai wannan lokacin. Saboda haka wanda ya ga shekara 2 sai ce shekara 2 yake kaiwa, wanda ya ga 3 ya ce 3, wani ma ya ga 4 ya ce 4. To amma ko a da can Ibn Hazm yana daga cikin waɗanda suka ja da wannan magana cewa ciki baya wuce shekara tara, abin nan wata 9, cewa baya wuce wata 9. Saboda haka bai yarda cewa za a haifi yaro wato da zai wuce wata 9 a cikinsa. Bai ce wannan abin da ake cewa kwantattar ciki kawai wani wahami ne wato mace take da shi a kwakwalwarta. Saboda haka za ta riƙa jin kamar tana da ciki, alhalin kuma ba ciki ne da ita ba. Za ta ga al'adarta ta dakata, sannan ta riƙa jin kamar ciki ne da ita. Saboda haka sai ce ta ɗaukan cewa ciki gare ta, tare da cewa in an je an duba an yi sikanin ba a ganin wani abu na ciki. Za a ce mata ba ta da shi, amma za ta ci gaba da yadda cewa tana da ciki, kwantawa yayi. To ya ce tun a wancan lokaci yake cewa wannan ba gaskiya ba ne. To kuma daga baya a ilimin likitanci ya tabbatar da cewa babu wani abu sunan shi kwantattar ciki, wacce tana da ciki ko ba ta da ciki. In tana da ciki, tana da ciki, kuma za ta haife shi a iya waɗannan lokutan da ake haihuwa. In ba ta da ciki, kawai ba ta da ciki, ko ta ce tana da shi, ba ta da shi. Saboda haka wannan shi ne. Shi yasa lokacin da malamai suka ba wa wato mahukunta wannan bayanin cewa babu wani nassi da yake nuna ciki yana wuce, yana kaiwa wasu shekaru ko wasu watanni fiye da yadda aka saba, to shine sai aka bar shi wata abin nan a shekara ɗaya. Saboda haka abin da yake akwai abin a law, a family law na ƙasar Egypt da na ƙasar Syria, watakila ma akwai su ƙasashen, shine shekara ɗaya. Haka idan mutum ya saki matarsa kafin wato sai a wata 10 sai ta haihu, to ana iya danganta masa ɗan cewa ɗansa ne a cikinta. A in ta haihu bayan shekara ɗaya, to wannan ba a danganta masa ɗan, domin ba zai yiwu ba a ce ta samu ciki kuma har ya yi shekara, ya wuce shekara, sannan ta gaba ta haife shi, ce wannan ba ɗan wannan da ya sake ta ba ne, a je a nemo masa mahaifinsa daban. Saboda haka wani qirru fil arhami ma nasha shine tabbatar da wannan abin halitta din, wannan tsokar bayan an mata fasalin dan adam. Allah ya ce muna tabbatar da ita a cikin mahaifa, wato muna wanzar da ita a cikin mahaifa, ma nasha'u, gwargwadon abin da muka ga dama, ila ajalin musamma, har zuwa kayyadajjen lokaci da za a haife shi, ko wata 6 ko 7 ko 8 ko 9, ko kuma a yi barinsa kafin wannan lokaci. Allah ce thumma nukhrijukum tifla, sannan mu fitar da ku jarirai, wato sai mu fito da ku daga cikunan iyayenku, kuna wato lokacin da kuka kai lokacin haihuwa sai mu fito da ku abin nan tiflan ay atfalan, mu fito da ku jarirai. Anan za mu ga cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce tiflan. At-tiflu shine yaro guda ɗaya, mufradi ne, wato singular ne. At-tiflu guda ɗaya kenan. Da yawa atfal, wa idza balagha al-atfalu minkum al-hulum, al-Qur'ani ya zo da atfal. To ta yaya nan ana maganar jam'i kuma aka zo da mufradi, aka zo da singular? Tunda ce thumma nukhrijukum, kum kaga jam'i ne, thumma nukhrijukum. To da me ba a ce thumma nukhrijukum atfala, sai ka ce thumma nukhrijukum tifla, sai aka yi magana tifl. To at-tiflu yakan zo a matsayin jam'i don ismul jinsi ne.
Kamar yadda a cikin suratul Nur, aw at-tiflu alladhina lam yadhharu ala awratin nisa, aka ce at-tiflu, sai aka ce alladhina. Kaga alladhina tana nufin da yawa, at-tiflu kuma lafazin yana nufin ɗaya. To amma tun da aka ce at-tiflu alladhina, sai aka fahimci cewa to kalmar at-tiflu tana zuwa a matsayin da yawa. Saboda haka in aka ce summa nukhrijukum tifla, daidai yake da a ce summa nukhrijukum atfala, saboda at-tiflu yana zuwa a matsayin abin nan. Sannan kuma a ka'ida ta Larabci, duk inda aka samu ismul jins, ismul jins yana zuwa a matsayin, wato a matsayin jam'i, duk da gashi zai zo mufradi, to amma zai zo a matsayin jam'i, za a iya amfani da shi a matsayin jam'i. Kamar Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa aljanna ƙoramai gare ta. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Kaga Ubangiji ya nuna cewa aljanna ƙoramu ake da su, ba ƙorama ɗaya bace, anharun anharun yake cewa. Amma a wani guri sai Allah ce innal muttaqina fi jannatin wa nahar, innal muttaqina fi jannatin wa nahar, lalle masu takawa suna cikin aljannatai, sai ce wa nahar, da ƙorama. To nan wa nahar ana nufin da ƙoramu ɗin, duk da cewa mufradi ne amma ismul jins ne. Ismul jins yana zuwa a matsayin abu da yawa. Waja'alna lil muttaqina imama, imama mufradi ne, jam'in sa a'imma. Waja'alnakum a'immat, waja'alnahum a'immatan. A'imma jam'i ne na imam. Amma a nan da Ubangiji subhanahu wataala ya tashi magana ce waja'alna lil muttaqina, sai ce imama. Waja'alna kaga jam'i ne, aka ce lil muttaqina, ka sanya mu ga masu taqwa imaman, ba ce a'imma ba, saboda imaman din ismul jinsi ne, zai iya zuwa a matsayin da yawa. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, tibna jam'i ne, idan su matan da kuka aura suka yarje muku da san ransu, suka yarje muku ku ci wani abu daga sadakinku, babu laifi ku ci. To ana maganar mata da yawa, tuna ka ce tibna, amma sai aka ce nafsan, ba a ce anfusan ba, saboda nafsan ɗin ismul jinsi ne, zai iya ɗaukan duka matan, zai iya ɗaukan ma'anar anfusan. To irin wannan yana nan da yawa a cikin Alƙur'ani. Wa hasuna ula'ika rafiqa, rafiq mufrad ne, jam'in sa rufaqa. Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ba ce wa hasuna ulaika rufaqa ba, saboda rafiq ismul jinsi ne, zai iya zama da ma'anar jam'i. Haka nan wa in kuntum junuban fatahharu, wa in kuntum, idan kun kasance, kaga ana magana da jam'i ne, ana magana da jama'a ne, amma ka ce junuban, junuban shine mutum ɗaya mai janaba. To amma kalmar junub asalin ta mufradi ne, jins, ismul jins ne, na kira zai iya ɗaukan ma'anar masu janaba. Cewal mala'ikatu ba'da zalika zahirun, ay muzahiruna. Ire-iren wannan suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani. Saboda haka da Allah subhanahu wata'ala ya ce thumma nukhrijukum tiflan, sannan mu fitar da ku tiflan, zaka ce jarirai. To a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana ishara zuwa ga cewa shi wani ɗan adam da Allah ya samar da shi a cikin mahaifiyarsa, ya bi waɗannan matakai, mataki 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 mataki, tun daga matakin nutfa har ya zo matakin alaƙa, ya zo matakin mudgha, sannan kuma wannan mudgha ɗin Allah ya sa masa ƙasusuwa, sannan ya lulluɓe ƙasusuwan da nama, kamar yadda ya ambata a surar da za mu shiga nan gaba, suratul Mu'minun. فخلقنا المضغة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما. Sannan thumma ansha'nahu khalqan akhar, shine lokacin da za a hura masa rai kuma ya tashi daga matsayin waccan halitta Wacce take da sifa ta ɗan adam amma kuma babu rai a cikinta, ko da tana motsi. Thumma ansha'nahu, sai muka sake samar da shi khalqan akhar, wata halitta, wato wata halitta mai ruhi, wata halitta mai rai. To za mu ga matakan da ya biyo yana cikin mahaifiyarsa mataki ne na abin nan da na ƙarfi bayan rauni, ƙarfi bayan rauni, har yayi ƙarfin da ya kai mutum. To sannan in ya zo duniya zai fara shi ma daga rauni, sannan ya kai ƙarfi, sannan ya da rauni. To shi ne ya fara daga marhala ta tufula, mataki na yarinta. Mataki na yarinta mataki ne na rauni, domin a lokacin komai nashi yana da rauni, duka gangan jikinsa tana da rauni, ko zama bai iya yi. Sauraka komai a lokacin sai an yi masa, bai iya ɗaukan wani abu da hannunsa, bai iya tashi ya tafiya da ƙafarsa. Sauraka komai a lokacin nashi mai rauni ne. A hankali a hankali waɗannan gaɓoɓi nashi suke fara samun ƙarfi. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah ya fitar da ku daga cikin mahaifiyarku la ta'lamuna shay'a, ba ku san komai ba. To kuma daga baya Ubangiji subhanahu wata'ala ya hore muku waɗannan kafofi wanda da su ne kuma za ku samu ilimi, za ku fahimci rayuwa. Waja'ala lakum as-sam'a wal absara, ya sanya muku ji da gani, sanya muku af'ida, zukata da kuke hankaltar da abubuwa da su. To haka ɗan adam yake farawa, ya fara da rauni. To wannan raunin yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya hore masa iyaye mata waɗanda kuma ya sa tausayi a cikin zukatansu, saboda tausayinsu ya dace da rauninsa sai a samu daidaito. Ba a bar shi a hannun ɗa namiji ba, domin ɗa namiji yana da kakkausar zuciya, ba lalle ne zai iya jurewa abin da ya mace za ta jure ba. Sai Allah ya sanya su a hannun ‘ya'ya mata waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya halicce su da tausayi da ainihin tausasawa. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum. Sannan kuma domin ku isa, wato ku kai ga cikar ƙarfinku, wato a hankali a hankali kuna ƙara samun ci gaba tun daga haihuwarku. Yaro yana fara ƙarfi har ya zama, har ya dawo yana rarrafe, har ya dawo yana tafiya yana tatata, har ya dawo yana kuma tafiya yana gudu. To da haka da haka kuna girma har ku kai ƙarfinku, litablugu ashuddakum, wato ku kai kamalar ƙarfinku. Ashidda a nan ashuddakum, kamalar ƙarfi, ƙarfi ta fuskar gangar jiki da kuma ƙarfi ta fuskar hankali. Wato gangar jikinku tana ƙara samun ƙarfi, hankalinku ma yana ƙara samun cika. Za mu ga cewa akwai ashud, wato isa wannan matakin na ƙarfi na gangar jiki, wanda Allah subhanahu wata'ala ya maganar marayu, ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashudda. Kada ku kusanci dukiyar maraya sai ta hanyar da take mafi kyau, har lokacin da zai kai ashuddahu, cikar ƙarfinsa. Cikar ƙarfinsa ba shine wanda yanzu ake magana akan litablughu ashuddakum ba. Wannan cikar ƙarfin maraya shine lokacin da ya balaga, ya isa aure. Shine wa in anastu wa idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Daga idza balagun nikaha, wannan isa lokacin da za a iya yi masa aure shine ashuddahu din da Allah yake nufi na cewa marayu sai sun kai ashuddahu. Lokacin da maraya ya balaga, ya mallaki hankalinsa, to lokacin ana iya bashi dukiyarsa in yana so dan ya juya da kansa. Amma nan da Allah ce thumma litablughu ashuddakum, sannan domin ku kai ga lokacin cikar ƙarfinku. Malamai sun yi saɓani wajen tantance shekarar al'ashud, wani lokaci ne mutum zai kai cikar ƙarfinsa. Ibnu Atiyya a cikin tafsirinsa ya ambaci cewa malamai sun yi saɓani tun daga shekara 18. Wannan shekara 18 muna iya cewa shekara ce ta balaga ko ƙasa ma da haka, wadda tana ta shafi yaro ne, shine hatta idza balagun nikah. Har zuwa shekara wasu suka ce 30, wasu ce 33, 32, 33, 36, Har zuwa 40, wasu 42, har zuwa 46. Wato wajen tantance yaushe ne za a ce mutum ya kai cikar ƙarfinsa. To wasu suka ce daga 33 shine lokacin samarta yake karewa, lokacin samartaka yake karewa a 33. Wasu ce a'a, sai ya kai har shekara 35, wasu ce ma har ya kai 40. Alqur'ani ya nuna 40 da ya ce hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, har sai ya kai ashuddahu, cikar ƙarfinsa, wa balaga 40 sana. Wasu ce isar ƙarfi shine zuwa shekara 40, amma wasu suna cewa farkon ƙarshen sa ne nan, farkon sa yana farawa daga 33 har zuwa shekara 40. To in ya kai shekara 40, to ya gama cika ƙarfinsa, ya gama cika ƙarfinsa. Wanda ita ce su ne shekaru na fituwa, su ne shekaru na samartaka, su ne shekarun da mutum yake ji da ƙarfi, lokacin da kansa yake rawa, komai ma yake ganin zai iya. Yana ganin ya kai shekara 30, 33, 35, shi a bashi ma shugabancin Najeriya, duk wannan tangal-tangal ɗin da take shi zai iya, a bashi a gani. A lokacin ba abin da yake ganin ba zai iya ba, saboda yana jin ƙarfi a lokacin. To wannan shine shekaru na samarta, na samari. Aka ga shugaban samarin jam'iyya shekararsa 55 zuwa 60, shine shugaban matasan jam'iyya. Wanda ya wuce shekarun samarta, ya wuce shekarun matasa. Saboda haka mafi ƙololu shine 40 na sana, shekara 40. To Allah subhanahu wataala ce thumma litablugu ashuddakum. To a lokacin ne ko kai kamalar ƙarfinku. Ƙarfin hankali yana cika zuwa shekara 40 din. A lokacin hankalin yake cika, abinda mutum yake iya faɗa ko ya aiwatar yana shekara 33, 35, in ya kai shekara 40 abinda ya yi sama, to za ka ga cewa ba zai yadda yi ba. A wancan lokacin babu abinda yake shiga gabansa, yana ganin ko menene zai iya. Amma da zarar waɗannan shekarun suka zo, shi kansa zai riƙa mamakin kansa, a baya fa shine yake kaza. A wancan lokacin gani yake me zai sa ba za a yi ba, amma yanzu shi da kansa zai riƙa yi wa kansa linzami har yana mamakin masu yi, saboda a lokacin ƙwaƙwalwarsa ta cika, hankalinsa ya cika. Shi yasa yake ganin idan ya wuce wannan lokacin kuma bai canza ba, to kuma yana da wahala ya canza, tunda hankalin ya gama cika amma al'amuran suna nan ba su canza ba, musamman abin da ya shafi ɗabi'a, abin da ya shafi halayya. Ya kai wannan shekarun yana ci gaba da abin da yake yi, to yana da wahala ya canza. Saboda haka al'ashud yana farawa ne daga wannan mataki na abin nan, amma shekarun aure su sukan fara daga ƙasa da haka, daga lokacin balaga, shine hatta idza balagun nikah. Wasu malamai suna cewa ka yi aure da wuri domin ka samarwa da kanka uba da zai kula da kai lokacin yarinta tsufanka. In kai aure da wuri, to za ka haifar wa kanka uba wanda shi kuma zai kula da kai lokacin yarintar tsufanka. Saboda kana farawa ne daga tsufula, daga yarinta, kuma sannan za ka koma wannan marhalar kamar yadda za mu zo mu yi bayani. To idan kai aure da wuri, za ka haihu da wuri. Saboda haka sai ka haifi yaron da za a riƙa ma cewa wai wa da ƙani ne ku? Da ce a ai ɗana ne. To in lokacin da tsufa zo, shi kuma sai zama babanka. Amma in ka bari ka zama gansame mai, sannan daga baya kai aure, to kuma sai ka ga ka tsufa, yaron ka ɗan mitsitsi, kai da shi a rasa wa zai kama hannun wani. Kana neman taimako, yana neman taimako. Allah subhanahu wataala ce wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila azalil umri. Daga cikin ku ya ku mutane akwai wanda yutawaffa ake karɓar ransa, wato tun gabanin ma ya kai ashuddahu, kafin ya kai cikar ƙarfinsa, Allah subhanahu wataala ya karɓi ransa. Wani ma tun yana ciki ba zai zo da rai ba.
Wani kuma bayan ya zo da rai yana yarintarsa, yana wato shekarunsa na farko-farko, sai kaga ya rasu. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umri, daga cikin kuma akwai wanda ake barin shi har zuwa mafi kaskancin rayuwa. Mafi kaskancin rayuwa ana nufin kaskancin rayuwar, ba wai shi kaskancinsa ba. Shekaru masu yawa ba sa mai da mutum kaskantacce, amma rayuwar tashi za ta yi ƙasa, sai ya zanto daga ƙarfi kuma rauni ne samunsa. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum wa minkum man yuraddu ila ardhil umri likay la ya'lama ba'da ilmin shay'a inna Allaha qadir alimun qadir. Ce Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, Allah shine wanda ya halicce ku daga rauni, thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan, sannan Allah ya sanya ƙarfi bayan wannan raunin, thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, sannan kuma ya sanya wato rauni da furfura bayan wannan ƙarfin. Saboda haka yadda ya taso daga rauni haka nan zai tike da rauni, yadda ya taso yana tiflun haka nan zai koma tifulatu shaykhuha, zai koma kuma kamar yaro amma kuma ya tsufa. Wani arzalil umur a babu wani nassi da ya nuna tantance shi, amma annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a'maru ummati ma baina 60 ila 70 fa qalla man yajuzu zalik. Shekarun al'ummata daga 60 ne zuwa 70, kaɗan ne suke haura haka, kaɗan ne suke haura 70. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi 63. Tabbas zuwa wannan shekarun ba arzalul umur ba ne. Tabbas zuwa 63 da annabi yayi ba arzalul umur ba ne, saboda shi yake roƙon Allah kada ya kai shi wannan lokacin. Annabi sallallahu alaihi wasallam in yi sallah kamar da Sahih Bukhari hadith Sa'd ibn Abi Waqqas, annabi yana neman tsarin Allah, Allahumma inni a'udhu bika min al-jubni wa a'udhu bika min al-bukhli wa a'udhu bika min an uradda ila arzalil umuri. Yana roƙon Allah ya tsare shi daga wato ragwanci, ya tsare shi daga rowa, ya tsare shi kuma da a mayar da shi zuwa ga mafi kaskancin shekaru. Saboda ka tabbas shekarun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ba arzalul umur ba ne. To haka na ila 70, wasu suna cewa arzalul umur yana farawa ne daga 75, wato daga 75. To amma dai wannan ba tabbas ba ne, yana iya samun canji daga mutum zuwa mutum. Wani arzalul umur ɗinsa yana farawa daga 70, wani daga ƙasa da haka ma watakila. Wani ya fara daga 75 ɗin, wani ma ya wuce haka. Saboda haka ya danganta da irin shirin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wa jikinsa da irin yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya rubuta masa. Domin komawa zuwa ga wannan mataki ba zaɓin mutum ba ne, abu ne daga na ƙaddara, ƙaddara ce ta Ubangiji. Abin da yake ƙaddara ba a hannunka yake ba, sai yadda ka gani. Shi yasa ya ce wa minkum man yuraddu ila arzalil umri, kamar yadda rasuwar ba mutum ne yake jawo wa kansa rasuwar ba, sai abin da sai lokacin da Allah subhanahu wataala ya rubuta masa na rayuwarsa ya ƙare. To haka nan shi ma arzalul umur din ba shi yake tsara wa kansa sanda zai zama arzalul umur ba, wani abu ne da Ubangiji subhanahu wataala shi ya kaddara masa shi. Saboda haka zai iya kaiwa wasu shekaru kafin ya gangara zuwa ga arzalul umur. Wannan arzalul umur shekaru ne kamar yadda Allah ya sifanta shi anan, likai la ya'lama min ba'da ilmin shay'a, ya kai yanayin da ba zai san komai ba bayan da ya sani. Wato shekaru ne da mutum abin da ya sani duka zai manta, kuma ba zai karɓi koyo ba. Yaro ƙarami at-tifl yana karɓar koyo, da abin da ka gaya masa ka koya masa zai riƙe. Amma wanda ya kai arzalul umur, ya kai mafi ƙasƙancin shekarun wannan, to kana koya masa yana zirarewa. Yanzu nan zaka zo gunsa ya tambaye ka ya sunanka, ya ce sunana Abubakar.
Ce Abubakar kana lafiya, ya gida, ya kaza, ya kaza. Da an jima kuma minti 5 sai ce ya sunanka? Kama ya manta cewa ya tambaye ka ka gaya masa. Da an jima kuma sake tambaye ka ya sunanka, saboda abin ba zai zauna ba. Shine likai la ya'lamu min ba'da ilmin shay'a. Saboda abin da ya sani zai manta, abin da bai sani ba kuma zai kasa koya. Wanda ya sani zai manta ko ya musa abin gashi an ya faru watakila da shi ma aka yi, amma ya musa. Ya aike ka kaje ka zo ka yi masa bayani, ya aike ka ka je aiken ka dawo ka yi masa bayani, gashi gashi gashi. Da an jima ya ce kai wani ba kai na aika ba? Shi ai na zo na maka bayani, ƙarya kake yi, yaushe ka zo ka fara ƙarya ne? Gashi kuma kun yi hakan da shi, amma zai ce ba ai ba. Kuma ya musu cewa sam sam ba fa manta yi ba fa ba sha'afa yi ba, baka zo din ba ne. Don haka haka zaka haƙura. Don shi likai la ya'lama min ba'da ilmin shay'a. Wasu suka ce ba amma cewa likai la yansa ba, domin annisiyan watakila ana iya tunawa. Aka ce ka manta zaka iya tunawa, na manta amma na tuna. Amma likai la ya'lam gaba ɗaya ilimin ne ba zai karɓa ba. Saboda haka ba zai karɓi wani abu na ilimi a wannan lokacin ba. To lokacin da mutum ya kai irin wannan shekaru, shi kansa zai shiga damuwa, domin zai ga duk sa'anninsa babu su, yawanci duk sun ƙare. Inda zai samu sa'anninsa to zai ga yana jin daɗi, zai ga ya murmure yana nishaɗi. Saɓanin ya gan shi shi kaɗai, to a lokacin zai fi son ya zauna shi kaɗai ma, baya son shiga jama'a. Qutri ibn Fuja'a yana cewa man la ya'tabit yas'am wa yahrum wa tuslimuhu al-manun ila inqita'i. Wanda ma bai mutu ba to zai fara kosawa kuma ya tsufa, ya tsufa ya fara kosawa, kuma ƙarshe ma kaga ya koma yana yankewa, ba ruwan shi da kowa, baya son shiga mutane, domin zai shigo cikin wani jil ne, wasu tsare ku ne, wani generation ne wanda ba lalle ne ya san kimarsa ba. Zai riƙa ganin wasu abubuwa wanda zai ga cewa a da can ba za a yi masa haka ba, amma yanzu ya zo wani zamani da ake yi masa irin abu kaza. To wannan duk zai sa shi damuwa. Arzalil umr. Allah subhanahu wataala yana horewa dan adam tsawon rai. Idan ya hore masa tsawon rai cikin bautar Allah, to wannan ba ƙaramin gata ya masa ba. Annabi yana cewa khairukum man tala umruhu wa hasuna amalu. Mafi alkhairin ku shine wanda shekarunsa suka yi yawa kuma aikinsa yayi kyau. Saboda haka yayin da Allah subhanahu wataala ya baka wato yalwar shekaru, to yi ƙoƙari ka kyautata aikinka, sai ka gaji wannan, sai ka ci gajiyar wannan yalwar shekarun. Amma idan aka ba wa mutum tsawon rai sannan kuma ya ci gaba da yin abin da yake na barna, to babu shakka wannan uquba ce gare shi, ba gata ya samu ba, bala'i ne, jarraba ce. Ya samu tsawon rai kuma cikin barna da saban Allah, to wannan babu shakka uquba ce. Shi yasa Imam Ahmad da sauran magabata idan ka roƙa musu tsawon rai sai su ce fi da'atillahi. Zaka tsoka mutum tsawon rai, Allah ya baka jinkiri cikin biyar Allah, Allah ya ƙara maka jinkiri mai amfani gare ka. Amma jinkiri cikin saban Allah, wannan ba shi da wani amfani. Allah ce wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq afala yaqilun. Wanda duk muka bashi tsawon rai za mu dawo da shi baya a halittarsa. Allah ce yanzu ba sa su hankalta ba. Akwai ayar da take cikin suratul Ghafir, ita ma ta faɗi matakan halitta. A ciki Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi mataki na tsufa bayan mataki na cikar shekaru. Shi huwa allazi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma yukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum thumma litakunu shuyukha wa minkum man yutawaffa min qablu wa litablughu ajalan musamma wa la'allakum taqilun. Ubangiji a can ya faɗi marhala ta tsufa, a nan daga ashuddakum ba faɗi marhala ta tsufa ba, shaykhuha, sai aka faɗi marhala ta arzalil umuri. Menene yasa a nan ba a faɗa ba, a can aka faɗa? Insha Allah za mu yi tsokaci a wannan a karatu na gobe bi iznillahi. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, Wanda muka yi na kuskure, Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.